Turan Gini, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda ba warkewa na yi ba, ai kin ga Ammu, zuwan ba amfani. Ki duba ki, ta dakatar da shi da cewa, in baka je ba wallahi zan saɓa maka, ka ji na gaya maka. Kar ka bari ni da kai mu samu matsala. Kawai tunda na ce ka je, ka je ɗin kawai. Kamar yadda na ce. Jarud ya rusuna ya ce, yadda kika ce haka za a yi, Ammu. Hajiya Fatima na jin daɗin yadda Jarud ke mata biyayya. A ranar, sam Jarud bai je ganin wata amarya ba. Yana barin gidan ma ya mance da abin da Ammu ta ce masa. Kasancewar sai dare ya bar gidan. Sam Ammu bata san bai je ba. Har aka yi sati 2 bata sani ba. Aka ƙara sati ɗaya duk bata san ya je ko bai je ba. Saboda a yadda ta masa magana ya amsa, bata yi tsammanin bai je ba. Sai yau ta samu Malam Wanzam ta tambaye sa zuwan Jarud nawa gurin Batul. Sam bai san me ake ciki ba, kuma bai saba ƙarya ba balle ya mata. Don haka ya gaya mata bai taɓa zuwa ba. Nan take Ammu ta fara masifa. Ashe yau wata ɗaya da dawowarsa, amma har yanzu bai je ya ga yarinyar mutane ba. Dole sai ya zubar min da mutunci, hankalinsa zai kwanta ko? Shi kenan ai. Malam Wanzam sai bata haƙuri yake. Ta nufi falonta ta jawo wayarta ta kira sa. Har ta kusa katsewa, kanan gogon ya ɗaga. Assalamu alaiki Ammu. Ba tare da ta amsa sallamarsa ba ta rufe sa da faɗa. Yanzu Jarud, baka je ka ga yarinyar nan ba? So kake yi kawai ka ga ɓacin raina? Kai baka so ka ga kwanciyar hankalina don wulaƙanci? A ce in maka magana ka amsa ka ce eh? Ashe mahaukaciya za ka mayar da ni don wulaƙanci? In ka wuce yau baka je ka ga yarinyar nan ba, wallahi sai na saɓa maka mutuncinka. Ta dinga faɗa sosai, ya dinga bata haƙuri. Ba na son haƙurinka, kawai ka kira ni ka ce min ka je shi ne ya fi min wannan haƙurin da kake bani mara amfani. Haƙurinka na me? Haƙurinka na rashin amfani ko? Ta katse wayarta. Jarud ya bi wayar da ido, ya san in bai je ba ya shiga ukunsa. Kawai ya yanke shawarar gwara ya je ya huta da maganar Ammu. Bayan ya yi sallar isha'i, dama sanye cikin yadi yake, wanda ya amsa sunansa na Boyel. Da kansa ya kira Malam Wanzam saboda baya gidansa, yana gidan Ammu. Shi kuma ma Jarud daga ofis ɗinsa ya nufi gidan. Ya tambaye sa wani anguwa ne suke. Malam Wanzam ya yi mamakin tambayar da Jarud ya masa, saboda sam bai sha zai je gidan ba a faɗin rayuwarsa. Ya gaya masa gidansa na unguwar Dosa. Kawai Jarud ya kashe wayar ba tare da ya ce masa komai ba. Shi fa wallahi abin da ya sa yake ɗaga ƙafa, don ya ga ma 'yar ta Malam Wanzam ce. Shi yake hana sa ya yi maganar da bai dace ba a kan auren. Amma in yana son auren nan yana son mutuwarsa. Malam Wanzam ya san Ammu ce ta matsa masa sai ya je gidan, domin ya ji a muryarsa ma cikin fushi yake. Ya karya kan motarsa zuwa unguwar Dosa. Sai ka ce in na je wani abin zan mata. An maida ni kamar wani ƙaramin yaro? Ya faɗi cikin haushi. Saboda haushi ji yake yi kamar ya ciji kansa. Da ya isa gidan ya jima a waje. Sai da ya yi fakin a waje ya daɗe, kamar zai shiga kamar ba zai shiga ba. Sai kuma kawai ya sa kan motarsa cikin gidan. Amma ya kai kusan ƙarfe 10 na dare a wajen gidan. Mai gadi na jin hon ya leƙo, ya ga motarsa ce ya buɗe masa. Domin yana zuwa gidan sosai, kaf a cikin gidajensa ya fi zuwa wannan gidan nasa. Yana son gidan sosai. Kuma sam bai damu ba don Ammu ta ba da gidan. Ya yi fakin a karkace, ba ma a daidai ya yi fakin ɗin ba. Saboda ba a son ransa ya zo gidan ba. Mai gadin ya rugo a guje ya tsugunna ya gaida sa ya amsa fuska a haɗe. A wane fat suke? A daƙile ya yi tambayar, fuskar nan babu annuri. Yana ta bin fat ɗin gidan da kallo. Akwai fat biyu manya a gidan, sai ƙananun fat su ma guda biyu.
Ranka ya daɗe, part ɗin da kake zama in ka zo aka sauke su. Cewar Musa mai gadi da ya yi maganar yana nuna masa part ɗin da hannu. Ba tare da Jarud ya ce komai ba ya nufi hanyar shiga part ɗin. Haka kawai ya ji sound ɗin heartbeat ɗinsa ya canza. Ya rasa dalilin hakan, amma sai ya alaƙanta dalilin bugun zuciyar tasa da rashin son zuwansa gidan. Ya kai hannunsa zai buɗe ƙofar da za ta kai sa direct cikin falon, kawai sai ya ɗan dakata. Saboda jin da ya yi heartbeat ɗinsa na kuma yawaita gurin bugawa. Ya tsaya na tsawon mintuna 2 da saƙon 30. A hankali kamar mai tsoron wani abu ya murɗe ƙofar ya shiga. Daidai Batul ta tashi daga falon sanye take da doguwar rigar atamfa mai zanen manyan pattern kalar pink pink. Damuwa har yanzu bata bar ranta ba, duk ta rame. Da tana zaune ne a falon tana kallo, sai kuma ta kashe kallon ta nufi bedroom ɗinta domin ta je ta yi tunanin abin ƙaunarta Khalid. Kasancewar kanta babu ɗankwali. Idanuwan Jarud direct a bisa sumar kanta ya sauka, wanda ya zubo har gadon baya. Hassana ce ta yi mata kitso guda biyu yau. Ba ta son kitso kwata-kwata, kowa dai ya san masu gashi ba sa son kitso. Ya Ilahi, Jarud ya faɗi kamar ruwa ya cinye masa murya, saboda wani irin mummunar tashi da tsigar jikinsa ya yi. Kaf ilahirin gashin da ke jikinsa sai da ya miƙe. Zumbur! Wani irin baƙon yanayi da bai taɓa jin irinsa ba ya baƙunci kaf sassan ilahirin jikinsa. Hatta da brain ɗinsa sai da ya yi mummunar amsawa. Nan da nan memory ɗin da ke cikin kwanyarsa ya canza. A rayuwarsa da tunaninsa ya tsaya cak saboda ganin sumar kan wata ɗiya mace. Sam shi bai san ma wace ce itan ba. Kasancewar ba shi da hankalin da zai yi wannan tunanin a wannan lokacin da ƙwaƙwalwar kwanyar kansa da ta juye masa. Nan da nan idanuwansa suka fara canza launi. Jijiyoyin da suke ɗaukar ƙafafuwansa suka yi weak a lokaci ƙanƙani. Ya ji ya kasa tsayuwa. Kawai ya jingina bayansa da bangon da ke dab da shi. Da a ce babu bango a kusa da shi, da sai ya faɗi ƙasa warwas. Zir ya ji wani feeling yana damun shi. Nan da nan wani irin zazzaɓi ya rufe sa, sai jikinsa ya hau rawar sanyi. Ga sanyin AC da ke falon. Gabaki ɗaya ya kasa gane ma a wani hali yake ciki. A ɓangaren Batul, sam bata san ma wata halitta ya shigo falon ba. Tuni ta sa kai ɗakinta, ta rufo ƙofarta. Hassana kam a wannan time ɗin tuni ta yi bacci, ita saurin kwanciya bacci ne da ita. Jarud ya tsayar da idanuwansa kyar akan ƙofar ɗakin da ta shiga. For the first time da ya ji shi a yanayi mai wuyar misaltuwa, wanda ya haifar masa da zazzaɓi da mugun ciwon kai kamar dai an masa wahayin ciwo. Ya lumshe idanuwansa ya ƙara buɗe su akan ƙofar ɗakin da ta shiga. Ko za a kashe shi, bai san wane hali ya shiga ba. Gaba ɗaya ya kiɗime. Ta ƙasansa yana jin wani baƙon yanayi, ba yadda ya saba jin jikinsa ba. Ya fi minti 30 a tsaye, gabaki ɗaya har yanzu baya hayyacinsa. Ya kai hannu ya taɓa jikinsa, ya tabbatar da abin da yake ji a jikinsa tabbas wani sabon al'amari ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke faruwa da ni? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya faɗi harshe na rawa yayin da ya ji lema-lema a jikin wandonsa. Abin da ya fi komai ƙara ɗaga masa hankali shine yadda ya ji jikinsa yana rawa. Hankalinsa ya yi mummunan tashi. Ai ko nan da nan wani zazzaɓin ya kuma rufe sa. Gudun kada a faɗo falon a gansa a wannan mummunar yanayin, ya sa shi ɗaga ƙafafuwansa da ƙyar kamar mai koyon tafiya. Duk wata jijiya ta jikinsa ta masa sanyi. Uwa uba kuma jijiyoyin ƙafafuwansa da yake ji kamar sun tsitstsinke. In taƙaice muku, ji yake yi kamar ba shi ba, kamar an canza sa. Ya Allah, me ke faruwa da ni ne?
Ya faɗi a bayyane, har yanzu muryarsa bai koma daidai ba. Tafiya yake amma dishi-dishi yake gani a idanuwansa. Kawai portrait yake gani. A haka ya fito a falon. Direct ya nufi motarsa. Ya buɗe ya shiga mazaunin mai zaman banza ya sunkuyar da kansa, haɗi da tallaba goshinsa da hannuwansa na hagu. Sai yanzu ya fara tunanin gaskiya gamo ya yi da aljanu a gidan. Amma shi dai a iya saninsa ba jinni a gidan. Saboda duk bayan sati ɗaya sai ya sa an masa saukar Alƙur'ani a duk gidajensa da ke garin Kaduna. Ko dai fatalwa ce na gani? Ya tambayi kansa da kansa, ya rasa ya zai yi. Ya kai lallausan hannunsa ya kashe ACn da ke cikin motar. Daman a kunne ya bar motar. Sanyin AC yana ƙara masa zazzaɓi. Yana da tabbacin ko zai kwana a cikin motar ba zai iya driving da kansa ba zuwa gida. Sai yanzu yake nadamar zuwansa gidan. Shi ya sa tuntuni ya ƙi zuwa, duk da bai san gaibu ba. Ashe wahala zai zo ya taras, shi ya sa tun fari ya ƙi zuwa. Ko yanzu bai yi niyyar zuwa gidan ba. Ammu ce ta matsa masa ya zo, ga shi ya yi gamo. Ya shiga mummunan halin da bai taɓa shiga ba. Bai taɓa kashe AC ba duk zazzaɓin da yake yi sai yau. Ubangiji ne kawai ya san halin da ya shiga. Malam Wanzam ya ga shigarsa cikin motar tasa. Daidai da ya shiga motarsa, daidai Malam Wanzam ya danno mota gidan. Fakin ya yi ya fito har ya iso daidai gun motar Jarud. Ba a tada motar ba. Kasancewar da ya ga ya shiga gefen mai zaman banza, sai ya sha ko wani ya yi driving ɗinsa zuwa gidan. Knocking glass ɗin inda Jarud yake ya yi. Ya ji shiru. Jarud na ji amma ya kasa ɗago kansa saboda mugun nauyin da ya masa. Har yanzu yana nan tallabe da goshi. Malam Wanzam ya ƙara knocking, still ya ji shiru. Mamaki ya kama sa, ganin ga motar a kunne, amma yana ta knocking shiru. Direct kawai ya kai hannu ya buɗe murfin motar. Idanuwansa suka yi tozali da Jarud da ke dafe da goshinsa. A kallo ɗaya da ya masa, ya gane jikinsa na rawa. Kawai dai ya gansa a yanayin da bai ma taɓa ganinsa ba. Sai ya ji sam a cikin motar babu sanyin AC kamar yadda Jarud ya saba ƙure AC a cikin mota. Hakan ya ƙara tabbatar masa da akwai matsala. Jin an buɗe murfin motar ya sa Jarud ɗagowa, da ƙyar suka yi ido biyu da Malam Wanzam. Inna lillahi subhanallahi. Ranka ya daɗe, me ke faruwa ne? Malam Wanzam ya tambayi Jarud, ganin yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi red sosai, kamar jan gauta. Ganin idanuwan nasa ya ƙara tabbatar ma da Malam Wanzam ba lafiya ba. Kawai kai Jarud ya nuna masa da hannu, alamun kansa ke ciwo. Ya kwanta a kan kujerar, haɗi da ɗaura ƙafafuwansa a kan kujerar da yake zaune. Ya naɗe ƙafafuwan nasa sosai, alamun yana jin sanyi. Subhanallahi, sannu uban ɗakina. Daman dai baka da lafiya ko? Wannan ai har da zazzaɓi ke damunka, ba ciwon kai kaɗai ba. Malam Wanzam ya faɗi cikin kiɗimewa, ya kai hannu ya taɓa jikin Jarud ya ji jikinsa rau yake. Gashi sai karkarwa jikin nasa yake yi. Ka kai ni gidan Ammu, ya faɗi da ƙyar, yayin da zazzaɓi ke ƙara lulluɓe sa. Yanayin da yake ji a jikinsa ya sa ya ce a kai sa gun Ammu. Jikin Malam Wanzam na rawa, ya zagaya ya shiga driver seat. Sai yanzu ma ya kula ashe shi kaɗai ne a cikin motar dama. Bai taɓa ganinsa a wannan yanayin ba. Don haka hankalin Malam Wanzam ya tashi sosai. Ya ja motar cikin hanzari suka fice a gidan, sai sannu kawai Malam Wanzam ke masa. Sannu ranka ya daɗe, wai daman baka da lafiya ne ko? Amma a haka ka jawo kanka ka zo gidan nan? Saboda Ammu ta matsa sai ka zo, na san shi ya sa ka daure ka zo. Jarud ya girgiza masa kai kawai alamar a'a. Yanzu ne na fara jin wannan ciwon. Wallahi kamar an min wahayin ciwon. Ko cikin gidan ban isa ba. Jarud ya faɗi da ƙyar, har yanzu muryarsa rawa take yi. Sai da Malam Wanzam ya sa kunne sosai sannan ya iya jin me Jarud ke cewa.
Subhanallahi, ikon Allah. Allah dai ya baka lafiya. Kaga ciwo kamar dama ka jima kana yi? Kaga jikinka kamar wuta? Gaskiya ina ga bari mu wuce asibiti Dr. Kamis ya duba ka, ko allura ai maka zazzaɓin nan ya sauka a jikinka. Ɗaga masa kai Jarut ya yi alamar eh su je. Direct asibitin Malam Wanzam ya nufa da Jarut. Suna zuwa suka tarar Dr. Kamis baya nan. Sai dai Dr. Halifa, abokin aikin Dr. Kamis. Dama wasu lokutan shi yake duba Jarut in ya zo Dr. Kamis baya duty. Dr. Halifa ya san Jarut sosai. Sanadin Dr. Kamis, ranka ya daɗe, tun yaushe kake rashin lafiya? Ai ko kira da kayi an zo an duba ka gida. Dr. Halifa ya tambayi Jarut, kasancewar bai taɓa zuwa asibitin da ciwo makamancin haka ba. Jarut da zazzaɓi ke raka shi ya ce, "Yanzu ne na fara zazzaɓin." Dr. Halifa ya yi mamakin jin Jarut ya ce yanzu ne yake wannan zazzaɓin wanda ya kama sa, amma ya yi masa wannan mugun kamun. Malam Wanzam ya ƙara tabbatar ma da doctor ɗin, ai yanzu ne zazzaɓin ya kama sa. Kafin doctor ya masa allurar gwaje-gwaje, ya yi masa sosai, har BP ɗinsa ya duba. Kaf dai a gwaje-gwajen nasa, babu komi a ciki, ko malaria bai da shi, bai da wani ciwo da zai haifar masa da wannan zazzaɓin. Gabaki ɗaya dai doctor ya shiga mamaki. A haka ya masa allurori. A da zai sa masa drip, Jarut ya ƙi, saboda kawai so yake yi ya je gidansa yanzu. Ana masa allurorin ya ji zazzaɓin nasa ya sauka. Ciwon kan ma ya ragu sosai. Saura abin da ba za a rasa ba. Sai dai duka jikinsa ya yi wani iri, kamar an masa duka. Dakto ya ba shi magunguna haɗi da masa fatan samun lafiya. Malam Wanzam na riƙe da ledar magungunan da dakto ya basa, suka iso motar. Ya buɗe ma Jarut mazauninsa ya shiga jiki ba lakka. Ya miƙa masa ledar magungunan ya amsa. Malam Wanzam ya shigo ya ja motar suka fice a asibitin. "Ka kai ni gidana kawai." Cewar Jarut da ya yi maganar yana cusa hannunsa cikin sumar kansa. Yadda ya yi maganar ya sa Malam Wanzam ya gane jikin da sauƙi sosai, domin yanzu murya ba ta rawa, amma ɗazu muryarsa rawa take yi. "Ka fara zuwa gidan Ammu ɗin?" Malam Wanzam ya tambaye sa, domin shi har ya ɗau hanyar zuwa gidan Ammu. "Eh, kawai na fasa ne, ka kai ni gidana." Malam Wanzam ya ce, "Ok." Ya juya kan motar zuwa Malali. Irin haka ne fa sai a ce ba mutum. Ka duba ka ga ciwo a lokaci ƙanƙani? Kai yanzu yanzu sai Allah. In bawa bai ji tsoron Allah ba, tsoron wa zai ji? Cewar Malam Wanzam da ke driving. Jarut ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Wallahi ni kaɗai na san me na ji a jikina. Ka san sai da wani abu yake fita a jikina? Kamar," sai kuma ya kasa ƙarasawa ya yi shiru. Haka kawai ya tsinci kansa da jin nauyin faɗar maganar. Kuma ma bai san kowane irin abu ne ya fita a jikinsa ba. Ruwa kuma? Wane irin ruwa? Ruwa daga ina? Malam Wanzam ya jefo masa tambayar. Jin ya ɗauko magana bai ƙarasa ba kuma ya katse. "Ruwan zufa nake nufi." Jarut ya faɗi haka haɗi da wayancewa. Malam Wanzam kawai ya yi shiru ne, amma ya san ba ruwan zufa yake so ya ce ba. Akwai abin da yake so ya ce, amma sam bai fahimci komi a maganarsa ba, saboda bai ƙarasa maganar tasa ba. Direct gidan nasa ya kai sa kamar yadda ya ce, har fat ɗinsa ya raka sa, har ɗakinsa ya ba sa yogurt ya sha kanan ya ba da magungunansa ya sha. Yana shan maganin yana masifa. "Wannan matan duk sun raina ni wallahi baba. Duk na fara gajiya da su. Wata rana in suka kai ni last duk zan sake su ne in huta." Jarut ya faɗi cikin zallar masifa don ɓacin rai. Mai haƙuri bai iya fushi ba. Malam Wanzam ya ce, "Haƙuri ake yi ranka ya daɗe, wata rana sai labari. Ka san su sai haƙuri." Jarut Ya ja kwafa haɗi da kwanciya akan makeken bed ɗinsa yana faɗin, "Yanzu fa ba mai zuwa ɗakina cikinsu, har ita Aisha." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.